Gwamnatin jihar Kano ta janye dokar hana zirga-zirga da ta sanya a safiyar ranar Litinin bayan sanar da sakamakon zaɓen gwamnan jihar. A cikin sanarwar da ta fitar a ranar Litinin da daddare, kwamishinan yaɗa labarai na harkokin cikin gida na jihar Kano, Muhammad Garba, ya ce gwamnatin ta ɗage dokar hana fita bayan ta yi nazari kan lamarin da kuma yadda aka samu wanzuwar kwanciyar hankali a faɗin jihar. Kwamishinan ya kira ga bankunan kasuwanci da ma'aikatan gwamnati da sauran al'ummar jihar da su fito su ci gaba da sana'o'insu kamar yadda aka saba. Ya bayyana cewa da farko an sanya dokar ne da nufin tabbatar da tsaro a jihar. A safiyar ranar Litinin ne da aka sanya dokar hana fita a jihar bayan da hukumar INEC ta sanar da cewa Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP ya yi nasara a zaɓen gwamnan jihar. Sai dai da wannan dokar da mutane sun yi shagulgulan murna na cin zaɓen. Sai dai a wasu wuraren da an samu rahoton na farfasa wuraren yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar APC mai mulki a faɗin jihar. Shi ma dai fitaccen mawaƙi a Kannywood Baban Chinedu ya bayyana cewa dai an kai mai hari a ofis ɗinsa inda aka cika ma wani ƙanin sauka aka kwashe musu kayan aiki a wurin. Ya ce wasu makwabtansu dai sun tsaya kai da fata sun hana a lalata dukiyarsu a wani hari da ɓata gari suka kai. Al'ummar jihar Kano sun yi Allah wadai da waɗannan har-hare da aka kai.